Wata rana wani yaro matashi, yunwa ta matsa masa, sai zo zai wuce lambun wani mutum, sai ga apple, tuffa ya faɗo, ga yunwa yana ji, bai tsaya ya binciken nawaye ba, nan da nan saboda yunwa ya ɓare apple ɗin nan ya cinye ya sha ruwa. Sai da ya cinye ya sha ruwa, hankalin shi ya dawo jikin shi. Sai ya zagaya gate ɗin mai lambun, ya ce, "Don Allah, ina mai lambun nan?" Mai gadin lambu ya ce, "Baya nan, amma ni ke kula da lambun." Ya ce, "Wallahi apple ne ya faɗo guda ɗaya, tuffa, kuma ina jin yunwa ƙwarai da gaske, shine na ɗauka na ci. Wallahi sai bayan na gama ci na gaba halaɗina ba ne, shine na zagayo in roƙe ka ka yafe mun abin da na ci." Mai tsaron lambu ya ce, "A a a, ai ba ni da ikon yafe maka wallahi, dan ba nawa ba ne lambun, sai dai in kana so in kai ka wajen mai lambun, in ya ga dama ya yafe maka, in bai ga dama ba shikenan kuma kwa kare kai da shi." Ya ce, "To kai ni wajen shi." Sai kai shi wajen mai lambu. Bayan sun gaisa ya ce, "Wallahi wata tuffa guda ɗaya ta faɗo, kuma ina jin yunwa, matsananciyar yunwa, shine na ɗauka na ci. Sai bayan na ci na sha ruwa na tuna ba abin da yake halal ɗina ba ne. Na zagaya na roƙi mai gadin ka, ya ce shi bai da iko ya yafe mun, sai dai a zo wajen ka, kai ke da ikon yafewa dan naka ne." Mai lambu ya ce, "Ka cinye mun tuffa ba dalili?" Ya ce, "Wallahi na cinye." Ya ce, "To ni ba zan yafe maka ba sai ka yadda za ka yi mun abu ɗaya." Ya ce, "Me abu ɗayan?" Ya ce, "Ina da wata yarinya budurwa gurguwa, makauniya, kuturwa." Subhanallah. Eh. Kun ji abin da Malam Mahmud ya faɗi, ya ce matan malamai kenan. Ka san da haka ake cewa. Ya ce kuma ga ta bebiya ba ta magana. Don kai da za ka auri wannan yarinya, ni kuma san in yafe maka abin da ka ci. Matashin nan ya shiru, ya ga da je lahira da wannan haƙƙin gara ya auri yarinyar. Kan aful guda ɗaya. Aka sa sadaki, aka biya sadaki, aka ɗaura aure. Dare ya yi, aka ɗauki amarya aka kai mai ɗakinsa. Ya shigo ɗaki yana so ya ga kuturwa, ya ga ba kuturwa ba ce, ashe da yatsunta. Yana tsammanin ya ga gurguwa, ya ga ashe ƙawahunta lafiyar talau. Yana tsammanin ya ga ji bebiya ba ta magana, ya ji tana magana. Kurma ce ba ta jin komai, ya ji lafiya lau. Sai ya koma wajen mahaifi, "To ya aka ka ce mun kuturwa ce, bebiya ce, kaza ce?" Ya ce, "Ai abin da nake nufi da gurguwa ce bata taɓa zuwa wani guri ba, ta taka kafar ta zuwa wani guri ta je ta saba ma Allah, sai inda Allah ya umarni ta je. Da na ce maka bebiya ce ba ta faɗin wani abu sai abin da Allah ya ce ta faɗi. Da na ce maka kurma ce ba ta ji, ba ta jin komai sai abin da Allah ya ce." Duk aka yi mai lissafi. Ya ce, "Abin da ya sa na auren maka da ita domin amanarka, amanarka da har ka ci aful kana ganin ba naka ba ne, ka nemi mai shi a gafarta maka a yafe maka. Kan wannan dalili ni kuma na ɗauki wannan abu na baka, na aurar da wannan yarinya zuwa gare ka.